Maganin maza ka sha kai za ka yi sau 12 a dare, ɗan wahala maƙaryaci, shi ma ko sau biyu baya yi, ƙarya yake yi. Maganin maza a masallaci, a juma'a, a idi, wajen wa'azi, ko ina fitsara, ko ina rashin kunya, ko ina batsa da sunan maganin maza. Sanyi mai riƙe nan da nan, maski da maiƙo, ciwon kai sanyi ne, ƙaiƙayin matsi matse matsi sanyi. A masaninka sanyi ne. Ba ka yi sau 3 a dare sanyi ne, ba ka yi sau 13 sanyi na mai wannan. Malam, ƙasa an ƙyale kowa wani abu da gana ma fitsara da lasfika ga iyayenmu da matanmu da ƙannenmu duk suna yawo da yara ƙanana kamar ba hukuma. Wa'azi za a gafa yanzu wani iya shege da suke yi a midiya, sai su sauko wani wa'azi mai daɗi, wa'azi mai jan hankali, sai ka tsaya ka saka jiki kana jin ƙalar lahu ƙalar rasulu, cat sai ka tsaya, ni ne daktawa ne ina sai da Islamic chemist, ni ne. A ina kai Dakta? A ina kai karatun likitoci ɗan wahala? A ina kai? Ni ne daktawa ne daga nan wace ce Islamic Center, Islamic Medicine, muna sai da maganin istimna'i, maganin wane ne? A ina ka koyo? A ina kai karatun likitanci? Kuna ɗura wa mutane magunguna sa ta mutuwa. A garin nan wani liman ya taɓa ban wani labari, ya taɓa shan irin wayannan magunguna, wallahi da kira sha, wallahi da kira sha. Liman ne ya ce ya sha abu ya ƙi kwanta tun safe, a tun dare har gari ya kusa wayewa, ya ga ɗakin yana masa wani hajijiya hajijiya, ɗaki yana ta jujjuyawa, yana ganin bulu bulu, ya rarrafo mamatarsa bacci ba take ta yi, yana numfashinsa haka haka, zai mutu. Ya buɗe randa, ya ɗauko ruwa mai sanyi yana zuba a kansa, yana numfashi sama sama. Can yayi sa'a sai gumi gumi ya fito masa fa. Sai na ce to liman, kaga liman, kaga liman, kaga liman, irin wa'annan masu wannan ƙaryar wa Islamic chemist, wallahi tallahi duka kiyaye su. Wasu magunguna na China suke dakawa overdose, su haɗa da wani hararrabi, ƙwayar da ya kamata ka sha ta guda ɗaya sun daka guda 30, sun maka mis a cikin hararrabi, sun ce ka ci da tsire, kaga direct ba a sa ruwa ba, ka dangwala da balangu direct ka sha overdose ƙwaya 30, ko kuma zuba a kunu da safe ka sha, zuciyarka ta fara bugawa, kaga ba ce pop mutum ya mutu, maganin maza ya sha. Ka haifi ƴaƴan da zaka iya riƙewa mala. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usri. Tace ya Rasul, hadha Unais, ga dan Anas dina, kai masa addu'a. Sai ya ce Allahumma akthir malahu wa waladahu wa atil umrahu. Maza Allah ya ce Allah ka ba ma Anas ‘ya'ya da yawa, amma Allah ka haɗa mai da kuɗi masu mugun yawa, sannan ka ja kwanansa. Alhakim a cikin Al-Mustadrak ya ce Anas sai da ya kai shekara 103 a duniya. Sai da ya yi shekara 103 a duniya. Tsakanin 'ya'yansa da jikokinsa sun kai 100. Manzala ne addu'a sallallahu alaihi wasallam. Amma ku gane wani fiqihu a cikin wannan addu'ar ta manzala. Da ya roƙa mai yawan 'ya'ya, sai ya roƙa mai to kuma yawan kuɗi. Saboda yawan 'ya'ya sai da kuɗi. Ba za ka dinga feso 'ya'ya ba a gidan haya, ka watsar da su a titi suna bara, suna ɗauke-ɗauke, fala sadaka wala sallah, ba sallah ba salati, ba makanike, ba tela, ba karatu, kana jima'i free of charge. Ba zai yi wallahi, sai ka biya jima'i ka wallahi. Kun ga da ya roƙa mai yawan 'ya'ya, sai ya ce wa akthir malahu, kuma ka yawaita kuɗinsa masu yawa. Sannan sai ya ce wa atil umrahu, ka sa ya daɗe a duniya, saboda ya rayu ya ba ma yaran tarbiyya. Amma ka ji mutumin arewa yana ai za mu ai an ce ai mu an ce a haihu, manzo Allah ya ce zai yi alfahari da yawan yaya. To da yan wiwi zai alfahari? Karin annabi da kidnappers da ECOMOG, yan daba, da su zai alfahari? Zai yi alfahari ne da alarammomi da 'yan boko masu addini da makanikai masu hankali da teloli da 'yan acaɓa salihai da direbobi mutanen kirki. Annabi Muhammadu da su zai alfahari.